Littafin Balagaggun Ɗalibai kashi na 31. Shugaba da Sista sai faman caskale ake yi. Shugaba ya riƙe ma Sista wuta, wato ƙanwar matansa, ta yadda yake da buƙata. Wato shugaba Allah ya masa jaraba sosai, iya jaraba, saboda ƙanwar matansa nan Sista ta ɗauke ma shugaba hankali ba kaɗan ba. Ya saka ma lokacin da matan nasa ba ta nan bai damu ba, saboda ya san cewa ga nan Sista a gida za ta masa dukkan abin da yake da buƙata. In dai so yake ya dinga gwatso a saman mace wanda ta kai ta kawo, Sista ta kai duk inda ake son mace ta kai. Haka zalika ma idan mutum ya nutsu da dubansa, ya kalla Sista da idon basira, ya kalla Sista a mahanga yadda ya kamata. Sista ta fi matansa komai, saboda Sista ta fi matansa mazaunai yadda ya kamata. Sannan Sista ta fi matansa dokin Fulani manya-manya sannan kuma masu laushi. Sannan Sista ta fi matansa iya ɗaukan wanka. Sista fa idan aka ce za a tsaya ana ƙirgo abubuwan da ta kere matansa, abubuwan ɗin gaskiya ba kaɗan ba. Saboda Sista mace ce a dire, tana dire sosai, tana tsaye, abubuwanta suna nan caccar, son kowa ƙin wanda ya rasa. Shugaba ya ce, "Sista, don Allah ki yi haƙuri ki bani dama, saboda na kusa gamawa wallahi Sista, ina gamawa zan wuce abuna." Ta ce, "To shugaba, amma gaskiya don Allah ki yi haƙuri Sista." Ba komai. Haka ta haƙura ta haɗiye ƙorafin nata ba ta ƙarisa ba. Shi kuma shugaba da ya kalla ta haɗiye ƙorafin nata ba ta ƙarisa yin ƙorafin nata ba, ƙara zagewa ya ƙara zura mata sandan girma a ƙasan ɗan dabinonta. Ya cika mata ƙasan maranta da sandan girmansa. Sai faman wani buɗe baki take yi tana wani ah, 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 ah. Shi kuma shugaba abubuwan da kawai yake yi shine abubuwan da suka zo masa kwanya, shi kawai yake faman aikata mata. Wato Sista gaskiya ba laifi, ta ciwu sosai matuƙa. Ta karɓi sandan girma yadda ya kamata. Ta karɓi sandan girma, ya yi mata gwatso son kowa ƙin wanda ya rasa. Kafin nan ya ce, "To Sista, na gode sosai da wannan kulawa da kika bani Sista. Na gode matuƙa. Na gode, Allah ya saka miki da alkhairi, sannan kuma Allah ya biya ki." Ta ce, "Ba komai." Haka suka rabu. Ta tashi ta je ta yi wanka ta canja kayanta. Ta zo ta zauna kamar ba ita ba. Shi ma toilet ya faɗa ya je ya yi wanka ya canja kayan shi, jallabiya ne da ƙaramin wando a jikinsa. Wannan kenan. Bayan ya gama ya je ya koma wajen matan nasa, yana ɗan zolayan tana cewa, "Matata kenan farin ciki na. Abun alfahari na shalele na." Ta ce, "Tun ɗazu nake ta jiran ka fa ka zo mu kwanta, amma gaba ɗaya ka manna min hauka, ka share ni, ba ka ɗauki abin da nake gaya maka da muhimmanci ba. Me ya faru kuma? Laifi na yi?" Ta ce, "Laifi ka yi mana. Tun yaushe nake ta jiran ka? Gaba ɗaya ka saka ni na takura a waje ɗaya. To shi kenan, ki yi haƙuri ko? Yanzu ga ni nan ai. Sai mu je mu kwanta ko?" Ta ce, "To mu tafi." Haka ta ce, "To ka wuce mu tafi." Ya ce, "Oh, za ki sani a gaba ne?" "Ba haka ba ne. Kawai dai ina so mu je mu kwanta ne." "To ai na ce na je, tunda na amsa kan ai sai mu tafi." Hannunsa ta kama ta ce, "To mu tafi." Ya ce, "To." A ransa yake ayyana ya ce, "To wannan matan yau kuma ita ne haka take bani haɗin kai haka da kanta ba tare da na tambaye ta ba. To me ya zo mata? Ko dai ta ji wa'azi ne take so ta bani hakkina? To gaskiya ne, Allah ya kyauta. Allah ya sa da gaske ne ta sauya ba kamar yadda take a baya ba." Wannan kenan. Suna zuwa ɗaki ko ta tura ƙofa abunta. Iya abin da yake jikinta shine kawai iya dogon rigar nan. Amma bayan dogon rigar nan babu wani abu a jikinta. Ta ce, "To ka kwanta mana." Ya ce, "Zan kwanta ai. Ko dai daman dan kwanta ma ke ne bani umarnin cewa na kwanta?" Ta ce, "Ba haka ba ne. Kawai dai ya kamata ka kwanta ne."
Zama ya yi a bakin gadon ya ce, "To, ki ma ki kwanta." Ta ce, "To." Ya ce, "Baki cire kayan naki ba, kin sa kayan bacci." Ta ce, "Ni wannan shine kayan bacci na." "A'a, gaskiya ki cire shi." "In na cire shi fa ba komai a jikina." "Eh, ki cire ne." Ta ce, "To, ka kulle idonka." Na kulle idona? Sai ka ce wani yaro ƙarami. Kawai in ki cire ki cire. In kuma ki cire ban cire miki. Ta ce, "To, gaskiya sai dai ka cire mini." Ya ce, "Wannan mai sauƙi ne." Tashi ya yi shi ma tsaye ya ce, "Ɗaga hannunki in cire miki." Ta ɗaga hannunta, dogon rigan ya ɗaga mata. Bayan ya cire mata botunan riganta guda biyu ya ɗaga mata, yana zarewa kuwa kamar yadda ta gaya masa cewa ba komai a jikinta, kuma hakan aka yi, ba komai a jikinta. Wani shafaffen tumbinta ya gani a shafe wanda ya kusan haɗewa da bayanta, alamun bata da ciki ne. Sannan kuma tumbin nata ɗan ƙarami ne a shafe. Sannan ga nan waiwayanta sun cika, ba laifi gaskiya, mazaunai kan Allah ya hore mata, masha Allah. Sannan kuma ga dukiyan fulaninta sosai, shi ma sun taso sosai, suna masa wani kallon ƙurilla. Ƙare mata kallo ya yi, ƙarewa ilahirin kallon, ƙarewa ilahirin jikinta kallo ya yi. Ya ce, "To, wannan yarinyar kan wai ko dan tana hana ni kayanta ne nake gani kamar ƙanwarta ta fita." Gizo ta fara yi masa ƙanwar ta. Ya ce, "Kai, to yanzu wai shin da ƙanwar nata nan sista da ita wace ce tafi kayan more rayuwa? Waye tafi kayan more rayuwa a jikinta?" Shi gaba ɗaya ya rikice, ya rasa ma ta ina zai fara, ya rasa ma wanne ne zai zaɓa a cikinsu. Amma to meye ne, tunda duka wannan kayan kayan shi ne, kawai sai ya yi ta maza ya daure ya ce, "Gaskiya ne, abubuwa sun cika sosai, abubuwa sun kankama yadda ake da buƙata." Hannunsa ya kai kan dukiyan fulaninta ya ɗan matse shi, ya ji wani laushi, ya ji hannayensa sun wuce a ciki, ya ce, "Wow, gaskiya ne, abubuwa ba sun kai yadda ake da buƙata." Ta ce, "To, gaskiya ne, kai ma ka san ai ni ɗin ai mace ce, na gani na faɗa." Ya ce, "Ai ni zan faɗa wannan maganar ɗin ba ke ba, saboda ai ni ne shaida, ni kaina na san cewa na ga abubuwa, sannan ni kaina na san cewa na ga waje." Ta ce, "Gaskiya ne masoyina. To shi kenan. A har da wani sunan soyayya ne yau kuma shugaban ma ba zai samu ba kenan." Ta ce, "Ko in ce maka shugaba ko in ce maka masoyina, duk wanda na gaya maka ai ka kai gun ne, ko in ce maka wuce gun ɗin, gaskiya ne." Wani tafiya take a ɗakin nan, tana wani tafiya tana dawowa, ɗuwaiwanta ne yake wani rawa, yake sama yake ƙasa. Gaba ɗaya ta sa shugaba a cikin wani shauƙi, ta sa shugaba a cikin wani hali wanda shugaba shi kansa bai san cewa a cikin wani hali yake ba, kawai saboda yadda abubuwa suka wani sauya masa a lokaci ɗaya. Ya kalli yarinyar nan tana faman tafiya da imaninsa da kuma tunaninsa da kuma shauƙinsa, ya ce, "Kai, gaskiya ne, ya kamata ki banni haka. In ba so kike in sa miki ihu in tara miki mutane a cikin wannan daren ba." Ta ce, "Wallahi shugaba, ko me za ka faɗa, wallahi sai dai ka faɗa, ko me za ka yi sai dai ka yi." Ƙara abu da take yi kawai take yi, tana ƙara rawa da waiwayanta, yana sama yana ƙasa. Shugaba ya ce, "Wayyo Allah na 'yan mata na, wayyo Allah matata ta kaina za ta kashe ni, za ta sumar da ni saboda daɗi." Ta ce, "Gaskiya ne." Ƙarasowa ta yi, ta ɗan sunkuya kaɗan, ta kama wandonsa, ta ja zip ɗin wandonsa, ta zuge masa wandonsa ya cire. Daga shi sai boxer. Boxer ɗin ma kama shi ta yi ta cire sa, ta cire masa ƙaramin rigan da ke jikinsa da singletinsa, ya zama daga shi sai shugaban nasa. Shugaba fa already fa sha'awa ya riga ya tashi tun ba yanzu ba, saboda sannan girman shugaba ya tashi ya yi gallin gal. Ya tsaya yana ganin kayan aikin matan nasa, babu laifi, abubuwa sun kankama, abubuwa sun yi cif cif yadda ake da buƙata, har ma abubuwan nan sun wuce yadda ake da buƙata saboda Sandan girman shugaba yana tsaye gallin gal tamkar itace. Ita kuma matan nan nasa, wato iyalinsa kenan, abubuwanta ita ma yana tsaye sosai. Ya yi gallin gal, abubuwa fa sun yi yadda ba a tsammani, abubuwa fa sun yi wani kala. Shugaba ya ce, to yanzu ya kamata mu fara abin da ya kawo mu ɗakin nan. Ya kamata mu fara jiyar da mu, mu fara jiyar da jin. Shugaba kasa ɓoye abin da yake ransa yayi ya ce, ni kam matata yau kan me ya zo miki ne? Yau kan me yake faruwa ne? Ta ce, me ka gani? Ya ce, na gane ana faman wani bani kulawa ne na musamman. Ni na rasa to wannan kulawan ɗin daga ina haka ya zo. Ta ce, masoyina kenan. Shi kenan idan mutum ya yi abun alkhairi, shi kenan ba za a yaba masa ba, sai a ce me ya faru? Har kana jin mamakin cewa ina kulawa da kai na musamman. To ai na gane ai shekaran mu 6 kenan da aure yanzu. Amma kulawa na rana ɗaya irin wannan ba ki taɓa bani shi ba. Ina ga rabona da ki bani kulawa tun daren mu na aure da kuma washe gari kwana 2 kawai, shekara wajen 6 kenan, sai kuma yau. Kar ki manta fa duk wani kwanciya da nake yi da ke kawai dai ina yi ne saboda ya zama mini dole, kuma ina yi ne ta ƙarfi ƙarfi, kuma ina miki ne ma ba kya so. Saboda na san cewa babu laifi kina bani haɗin kai, ina kwanciya da ke sosai yadda ya kamata. To amma kuma ba ke kike nema na ba, duk wani kwanciyan da muke yi da ke ni in ke neman ki. Amma yanzu kuma na ga ke kika neme ni, sannan kuma abubuwan da kike yi mini nan gaba ɗaya na kalla sun sauya mini, sun wuce tunanina, sun wuce duk wani lissafina. Na rasa ta ina zan fara ɓullowa domin na fahimci cewa ke ɗin ne ko kuma a'a an sauya ki ne. To ina roƙon Allah da ya sa gaskiya kin sauya ne, ko in ce an sauya min ke, saboda ya kamata dama ki gane cewa kina shiga hakkina sosai matuƙa, kina bani wahala sosai yadda ba kya tsammani. Ga shi dai ina da mata amma wai har gobe ina shan lemon tsami saboda kwantawan sha'awa na. Saboda in ba lemon tsamin na sha ba, dan je ɗakin kwanta ne in ta juye juye, in ta shure shure. Abin da yake gaya mata kenan a kunnuwanta cikin raɗa da kuma magana cikin irin tausayin nan. Ita kuma gaba ɗaya jikinta ya riga ya gama la'asar, gaba ɗaya jikinta ya riga ya gama mutuwa saboda wannan kalaman da yake faɗa mata nan. Amma da kai, da dai ya yi hakan ɗin, amma yanzu tun da ya gane wucewa ƙasan sista, wato ƙanwarsa. Tun da ya gane wucewa ƙasan sista, yanzu kan babu laifi. Baya jin wani damuwa na damunsa saboda hakan ba ƙaramin bashi nishaɗi yake yi ba. Hakan ba ƙaramin ƙara rage masa yake yi ba saboda ita dai ta ɗauka cewa babu inda yake ragewa. Shi yasa yanzu ta ce ya kamata, ta ji ƙawayenta suna taɗin cewa su fa a rana mijinsu a bai kwanta da su ba, yana kwanciya da su sau biyu sau uku duk ranar duniya. Da daddare kuma in dai suka kwanta kusan kwana mijinsu yake yi yana buga musu sandan girma. Akwai ɗaya kama ta ce wallahi ita mijinta tun ƙarfe 9 idan suka kwanta wallahi a dare kawai, a dare yana hawanta sau huɗu sau biyar. Kuma hakan ba ƙaramin daɗi yake mata ba ita ma, saboda mijinta yana gamsar da ita, mijinta yana bata nishaɗi sosai yadda ya kamata. Saboda daga taran nan zai iya hawa kanta ya ta buga mata gwatso, ya ta buga mata sandan girma yadda ya kamata, ya ta buga mata kayan aiki, sai ya samu kamar wajen awa 2 ko awa 1.5 sannan ya sauka ya bar ta. Can a daren ɗin zai ƙara komawa ya ƙara buga mata sandan girma, ya ta ba ta kayan aiki sosai. Nan ma zai iya yin awa 1, awa 1.5 ko 2 sannan ya faɗo. Sannan haka zalika can cikin dare, tala-talan dare ma zai iya dawowa kanta ya ci gaba da buga mata sandan girma nan ma Nan ma zai yi mai isarsa kafin nan. Sannan haka da asuba ma irin ƙarfe 4n nan shi ma zai ci gaba da yi mata sandan girma, zai ci gaba da cika mata ƙasan maranta. A haka haka har a kira assalatu, a kira sallah. Kafin nan lokacin tafiya masallaci dab ya kawo kai, bai wuce minti 30 ba yake tashi ya yi wanka ya sa kayan shi ya tafi masallaci. Gaskiya ba laifi. Kafin nan zai yi wanka ya tafi masallaci. Kuma bayan ya je ya yi sallah ya dawo, mun zo mun ɗan kwanta hakan nan kafin zuwa anjima mu ɗaura breakfast. Nan ma zai jawo ni mu ƙara mannuwa da juna. Nan ma sai yayi romantic ɗina sosai yadda ya kamata. Sannan daga bisani nan ma ya buga mini sandan girma, ya bani kayan aiki sosai yadda ya kamata. Nan ma ba ƙaramin gwatso yake min ba. Don a lokacin ma ina masa style yana kaiwa kala biyu ko ɗaya. Kuma zai ɗauki lokaci wajen minti 30 zuwa minti 40 a lokacin ma yana yi mini. Kafin nan fa ni mijina gaskiya ba laifi, yana bani kulawa sosai. Sandan girma kan gaskiya babu laifi ina sha. Ƙawayenta wajen guda huɗu kowacce tana ba da labarin yadda mijinta yake mu'amala da ita. Babu laifi gaskiya, babu kama ƙafan yaro. Kuma duk uzurin suna iya ajiyewa su ba mijinsu dama domin ya kwanta da su, su yi mu'amala irin na aure. Ita kuma da ta ji haka ta ce wai yanzu haka kuke yi? Ta ce wallahi. Ta ce to ni kan kun ji wallahi sai na yi sati mijina bai wuce sau ɗaya ya kwanta da ni ba. Sau ɗaya? A sati ɗaya? Kina hauka ne? Wai tab lallai ke 'yar wuta ce. 'Yar wuta kuma? Eh mana. Ya za a ce mijinki sau ɗaya zai kwanta da ke a sati kuma kin amsa cewa ke matan aure ce? A'a, wallahi ƙarya yake. Wallahi wannan ƙarya ne. Ina ai ba zai yiwu ba mijinki halak malak a yi sati guda sau ɗaya da kwanta da ke ko sau biyu. Ai wallahi a rana, a dare ɗaya ma wallahi a bai hauki ba ya hauki sau huɗu sau biyar. Amma ace wai a sati sau ɗaya kuma kice ke matan aure ce? Kuma haka kina neman rahama? A kema kin san ke da rahama kan ai kun yi hannun riga. Ta ce Allah ƙawayena. Ta ce suka ce mata wallahi kuwa. Ta ce to shi kenan in Allah da ita ma za ta gyara. Ko da a rana sau biyu ne a haka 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 har ita ma ta saba. Suka ce gaskiya kan da ya fi, amma wallahi in ba haka ba kan ƙawata ina tausaya miki wallahi. Wannan kenan. Da wannan suka dinga ba ta tsoro suna mata barazana har ta ɗauki shawarar ta ce don Allah da ita ma za ta gyara. Ta ce to mijina ka ji fa dalilin da ya sa kenan ka kalla na zo ina so na gyara kuskure na. Ya ce gaskiya ne kam, kin yi mai kyau gaskiya, kin ɗauki shawara mai kyau. Gaskiya hakan ne shine mafi a'ala. Ba a ce wa mijinki ya ta yawon gararan ba a kasuwa ba, yana da ke kuma a gida. Ta ce to mijina ka yi haƙuri, in Allah ya yarda zan gyara kuma zan kiyaye. Ya ce to shi kenan, Allah ya gyara da mu sannan kuma Allah ya yafe mana. Wannan kenan. Linda ta yi a gabansa ta ɗauki sandan girmansa ta zura a bakinta tana ta tsotsa. Haka take ta faman tsotson sandan girmansa. Ta tsotsa sosai maishi, ta tsotsa iya tsotsa kafin nan ta fara faman neman kawai ya kwanta da ita. Shi kuma gashin kanta ya sa hannunsa yana ta faman murzawa, yana murzawa, yana murzawa, yana mammurzawa. Ita kuma damuwanta kawai shine ya kwanta da ita saboda tana da faman lashe masa kan kaciyansa. Shi kuma daɗi yake ji gaba ɗaya yana ta ziyartar lahirin jikinsa da kuma ilahirin kwanyensa saboda ba ƙaramin daɗi ba ne a ce mace tana lasan kan kaciyanka. Za ka ji wani daɗi ne mara misaltuwa, za ka ji daɗi ne ya sauya maka wani yanayi. Za ka ji daɗi ne kawai gaba ɗaya ka rasa sukuni. Shi kuma ɗago ta ya yi ya rungume ta gangan a jikinsa ya ce matata wallahi ina son ki sosai, farin cikina, ina muradin ki kuma ina alfahari da ke.
Matata, matata, sirrin zuciyata, wallahi ina son ki, ba zan iya rayuwa ba tare da ke ba. Ta ce, shugaba, wallahi ni ma ina son ka shugaba, ina son ka shugaba. Ɗaukan ta yayi caɓat, babu inda ya dire ta sai a kan three-seater. A nan ya dire ta ya kwantar da ita. Shi ma kwanciya ya a kanta ya mata rumfa, sandan girmansa ya wani tashi ya gallin gal. Hannunsa ta ɗauka ta ɗora a kan sandan girmansa ta riƙe ta ce, kai shugaba, shugaba, kai fa kana da kayan aiki sosai yadda ya kamata. Ya ce, ki bari kawai, ai kayan aikin nawa baki san cewa ina da shi ba sai ran da na ƙara shiganki a karo na gaba. Nan ne fa ki san cewa akwai kayan aiki. Ta ce, shugaba kenan. Allah sarki, duka duka ni ma naku ɗan Bello a nan zan dakata. Mu haɗu a littafi namu na gaba. Na gode sosai.